أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV. Shiri da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiya ta jikunan mu. A ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntube mu da ƙarfe 10 na safen kowace rana a zuwa ƙarfe 6 na yamman kowace rana. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata, ya tabbatar da mu cikin alkhairi, ya kare mu da dukkanin sharri. Amin summa amin. Yan uwa, kamar yadda na gaya muku, a duk lokacin da muka ji fa'ida wadda mu muka karanto ta, muka yi bincike a kanta, za mu sanar da ku. Idan kuma wasu ne suka turo mana, za mu tabbatar da ita a bincike ta lafiya sun sanar da ku. Abin da ya zamanto ba mu da ilimi a kan shi, ku yi haƙuri, ba ma cika faɗa sai mun yi bincike ko kuma mu tambayi na sama da mu waɗanda suka fi mu ilimi akan al'amarin. To in suka gaya mana tabbacin wannan abu yana zai iya amfani kuma ba zai cutar da ɗan adam ba, to insha Allah rabbi za mu sanar da ku. Ku yi haƙuri, ku daina ganin kuna turo mun ku ce a faɗi kaza, a faɗi kaza, wasu ba na sa. Akwai abin da ba za mu iya faɗan shi ba saboda ba mu tabbatar da ingancin shi ba. Harkar lafiya abu ce mai wahala. So kar ka je wajen neman ƙiba a nemo rama. A je a ce a ba mutane magani, sai an je an ba su magani a shiga ɓulle-ɓulle. Allah ya tsare mu. A wani bayani ne da ɗan uwa ya turo mana, kuma kamar na taɓa ba da irin shi amma ba ta wannan sigar ba. Kun san ilimin faɗi gare shi. Kuma a bidiyo ne ya turo na kilif na ɗan uwa wanda ya ba da bayani akan abin da ya shafi a maganin tsutsar ciki ko macijin ciki ko basir mai ƙulla ciki, mai sa bayan gida ya fito kubul-kubul, ko kuma abin da ya shafi tsutsar mai fitan da kuma wadda ba ta fita. So wannan shine taimakon da ya bayar, duk da na ce kamar na taɓa ba da shi amma akwai bambanci da wannan. So dole suke da waɗannan matsalolin da aka ambata sai su saurara da kyau su ji cikakken bayani ta yadda za su haɗa wannan taimako. Idan kana fama da tsutsar ciki ko kina fama da tsutsar ciki, za ki samu garin habba, habbatus sauda. Aƙalla ki samu babban cokali guda shida. Sai a samu suga, wannan suga suga suga, a samu cokali shida ita ma. Sai a gauraya da wancan garin habba. Kafin ka ci abinci, kafin ka ci abinci, kafin ki ci abinci, za ki ɗibi kamar ƙaramin cokali bayan an haɗa su an yamutsa su. Da safe kafin mutum ya ci abinci zai ɗiba kamar cikin ƙaramin cokali sai ya ci, ya tauna ya haɗiye. A tabbatar garin habbatin sauda ne mai kyau aka samu, ba mai haɗi ba. Idan kana haka, suka ce insha Allahu duk tsutsa cikin da ke cikin cikinka da basir da ke damunka, in Allah ya yarda a cikin ƙanƙanin lokaci za ka neme shi ka rasa. Kar a manta, habbatu sauda garinta cokali 6 babba, babban cokali, siga cokali 5 ko cokali 6 ita ma. Sai a haɗa da wannan garin habbatu sauda a yamutsa su, sai a riƙa ɗiba ana ci. Wasu za su ce to akwai yara ƙanana kuma su ma suna da matsalar wannan matsala ta tsutsa ciki. Suka ce su yara ƙanana daga shekara 10 abin da yawo ƙasa, 7, 8, ana raba ƙaramin cokali biyu sai a ba su rabi sai su ci. Idan suka ci, so ɗaya ake ci a rana.
Farkon lamari sau ɗaya kawai. Duk inda aka ci, in ma kai ne babban, sau ɗaya za ka ci kafin ka ci abinci. In ma yaran ne, su ma sau ɗaya za su ci kafin su ci abinci. Suka ce idan ya zamanto an yi kwana 7 babu canji, ba alamar wani abu, to sai a maida shi ana amfani da shi sau biyu a rana. Za a ci da safe, kafin a ci abinci da daddare za a ci. Suka ce in Allah da inda waɗannan cututtuka ne da ma cututtukan da baka sani ba, in Allah da abu biyu ne za ka gani, su ne alamun magani ya yi aiki ko kuma ya fara aiki. Na farko suka ce za ka ga bayan gidanka yana wani irin kala, shi ba baƙi ba, shi ba brown ba. Ko kuma in bayan gidanka bai canza ba, suka ce za ka ga kana yin wani irin fitsari wanda a al'ada baka taɓa yin irin wannan fitsari ba. To wannan magani ya karɓu kuma yana maka aiki. Insha Allahu idan sauƙi ya samu, basir ya kau ko tsutsa ciki aka tabbatar ta fita, to sai a dakata. Muna fatan za ku gwada. Idan kun gwada, sai ku sanar da al'umma annabi duk inda suke, su ma su gwada. Kada manta da subscribe da sharing da comment da danna ƙararrawa domin samun sabon shirye-shiryen mun ɗora. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.